Akwai irinsu kashi na 18. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Akwai Irinsu. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda yanzu fi sabilillahi saboda kin kama kondom a juna kin raba shimfiɗa da ni, na aje duk wani girma na kai na biyo ki don samun daidaito, kin kuma tashi zaki min hauka, to wallahi tallahi kin ji na rantse, in dai haka kika zaɓa ni ma na zaɓi hakan, zan je na ci gaba da biya ana kashe min yunwata duk sanda na so. A littafin da ya gabata idan masu saurare ba ku manta ba ta wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Juyawa ya yi fice a fusace, bata saurare shi ba bare ma ta bi ta kanshi, ta koma ta yi kwanciyarta duk inda za shi ma ya je, ta shirya hakan ita ma. Tun daga wannan lokacin ba su ƙara zaman farin ciki ba, kullum cikin rigima suke har cikin ta ya kai watanni 7. Wata na tara wata rana tana kwance a ɗakinta da dare ta ji tsayuwar motarsa, dama dai bata shirya ta bi ta kansa ba. Ta yi zaman ta ɗaki, washe gari ta tashi ta tafi asibiti tun kafin ma ya fito, ta fice daga gidan. Lokacin ma da ta dawo ta ga ƙofar a buɗe, ta yi tunanin ko shi yake a cikin gidan, sai ta gama Bili ce da wata ƙawarta Kirista. Ta tsaya a bakin ƙofa, Bili na ganin ta ta shiga hankalinta domin dukan da ta yi mata wancan karon har yanzu da tabon shi a jikinta. Ɗaure fuska ta yi ta mauta ce, ke uban me kike a gidan nan? Cikin tsoro ta ce, ya Audu ne ya ce wai na jira shi a nan yana zuwa. A fusace ta ce, ki jira shi a nan ya ce miki? Shi daɗin Hisham ɗin ne? To ki tashi ki fice min ki neme shi a inda ma kuka saba haɗuwa ku yi iskancin ku. In kuma kin ƙi na rantse da girman Allah sai na sa an kwale ki na yi miki kaciyar maza. ‘Yar iska karuwar banza da wofi. Sumsum Bili ta tashi ta ja ƙawarta suka fice, tana shiga babu jimawa momi ta kira ta. Take faɗa mata tana nan a cikin garin su. Roƙon momin ta rinƙa yi har da kuka tana cewa momi baki taɓa kawo min ziyara ba. Dama don Allah ki zo gidana ko da sau ɗaya ne ma tak na ganki. Ni ma in na haihu zan zo ko da daɗin Hisham ma bai bar ni ba. Momi ina kewar ku sosai, ina son in gan ku. Da ƙyar momin ta amince akan za ta zo ta kalli ɗiyar tata. Domin dai ita ma tana son ganin ta zuwa yanzu, tana son sake jan ‘yarta a jiki don fahimtar zahiri ta nuna akwai jumurɗa a cikin auren nan na Rafi'a, don dai ta kawai tana da zurfin ciki ne ba ta yin magana. Hayar mota ta yo har barikin da Rafi'a take. Rafi'a ce ma ta leƙa ta sa Abdulkarim ya je ya taho da Momi, suka rungumi juna suna ta farin cikin ganin juna. Bayan Rafi'a ta bata abinci da ta sha, ta bata kaɗan suka fara hira, take faɗa mata ma dalilin zuwan ta Port Harcourt. Suna tsaka da hira Abdulkadir ya shigo kamar ma an jefo shi, dukkanin su hankalin su ya koma kan shi. Zuba wa Momi idanuwa yayi na ɗan lokaci ya mayar da kallonsa akan Rafi'a ya ce ina Bili? Ya faɗa da karaji ta riga ta dake yau ta shirya duk abun da zai yi mata, shi yasa ta ce masa ta zo ta tafi. Ta tafi ko kin kore ta? Ya faɗa ta ɗauke idanuwanta a kansa, ya sake daka mata tsawa ya ce uban waye ya ba wa wannan matar watsatsiyar karuwar damar shigo min gida? Bai rufe bakinsa ba ta sauke masa yatsunta guda biyar cikin rawar jiki ta ce kar ka ƙara Abdulkadir, na rantse da Ubangiji da ke rayuwata a hannunsa ko da zai zama sanadiyar raina mutuwata zan rabu da kai akan mahaifiyata, baka isa ba kai ma ai ba akan daidai kake ba, sai na uwata ne ya zama abun magana. Ba ta yi aune ba ya shaƙe ta ya haɗa ta da bango ta fasa ƙara ya yi watsi da ita ya bi ta ya bal da ita. Hisham ya rugo da gudu ya riƙe shi yana kuka yana cewa daddy mommy is sick, ka daina dukanta. Bai saurari yaron ba ya kuma yin bal da ita bayan ƙofan da ke wurin ne ta buga saman beni kawai sai ta buɗe kawai sai ta biyo ƙofa. Tsautsayi Rafi'a ta daki ƙofar kawai ta yo ƙasa gabaki ɗaya. Ya biyo ta yana huci. Momi da hankalinta ya tashi ta yi ƙasa da mugun gudu tana cewa na shiga uku ni bara'a. Rafi'a auren duka? Bata rufe bakinta ba ta ji ya ce dama na san wannan ranar za ta zo tunda dai aka samu akasi ba tarbiyya ce ta raine ki ba, wallahi ko baya ke babu wata mace da na gama babu wata mace na gama auren yar karuwa ki je da uku wani mai tsautsayin ya ɗauka ko kuma ma ki yi sana'ar uwarki karuwanci.
Ya faɗi wannan magana kamar ma ba shi ne ba, hankalinsa kwance. Duk da matsananciyar yanayi da take ciki, hakan bai sa ta kasa jin saukar kalmar "Rafi'a, na gama aurenki, na sake ki saki uku" ba. Fu ya janye Hisham, ya jefa yaron a mota, ya ja ya fice daga harabar gidan da mugun gudu. Ya nufi gidan Abdallah. Hargowarsa ce ma ta sanya Abdallah ɗin da ya shigo yanzu fitowa ɗaure da tawul. Ganin yadda jikinsa yake rawa ya sa Abdallah tsayawa turus. Ya tako ya iso gare shi, ya sauko ya zo daidai da shi, ya sauke mishi shi kuma Hisham. Ya ce, "Kar wani abu ya samu yaron nan, kuma kada tsautsayi ya sa na zo ɗaukarsa na ishe baya nan." Daga haka ya fice, yaron yana ta kuka yana kiran momi, daddy. Idan mutum ya faɗo daga bene mutuwa yake, ka jefo momi na. Ka sake. Abdallah yana sauraron abin da yaron yake ta cewa kafin nan yayi kukan kura, ya shiga mota ya fice daure da tawul har gidan Abdulkadir. Yana zuwa masu gadi suka sanar da shi yanzu nan wata mata ta tafi da madam cikin mawuyacin hali, jini ma take zubarwa. Hawaye ya share ya ce, "Me ya faru?" Samuel ne ya ce su dai kan ba san komai ba, sun ga wata mata mai kama da madam ta zo, shi ma oga ya dawo, babu jimawa kuma suka ga ya cillo ta daga bene ya ɗauki Hisham ya fice. Babu ɓata lokaci ya dawo ya karɓi biro a wajen su, ya rubuta wata takarda ya cilla mata ya fice. Wannan matar tana roƙonsa ya taimaka ya kai ta asibiti, ita kaɗai ta mallaki matsayin ɗiya. Ita kaɗai ta mallaka a matsayin ɗiya, amma bai saurare su ba. Ya shige gida ya rufe abin shi. Wata iriyar suya zuciyar Momi ta rinƙa yi har zuwa lokacin da suka isa asibiti. Aka fara bata taimakon gaggawa da ke magana ake ta kuɗaɗe kuma akwai su, babu ƙarya ƙarya ko kuma babu kwana-kwana. Haka dai aka fara kulawa da Rafi'a, jinin kawai dai suka samu ya tsaya ya daina zuba. Momi ta kira Daddy ta sanar da shi duk abin da ke faruwa, ya kuwa ba ta umarnin duk inda suke su taho Kano. Sai dai kafin ta yi yunƙurin neman wata hanya ta barin garin, Second Daddy ya yi wa garin tsinke ta hanyar bin location ɗin wayar Momi, ya iso har inda asibitin su yake. Sun kaɗa sun yi jajur. Da farko dai bai damu ba, lokacin da ya ga saƙon Abdulkadir a wayarsa ya rubuta masa: "Duk da na san cewa zan wahala da rashin Rafi'a, Daddy ka yi haƙuri, ni Abdulkadir Ibrahim Barza na saki matata Rafi'a saki uku." Daddy bai wani damu ba domin dai ya san aure rai gare shi, amma da ya ji irin wulaƙancin da ya wa ɗiyar tasa sai da ya girgiza. Don tashin farko iyayensa ya kira ya sanarwa, Abba ya ce ya ji komai a wajen Abdallah, su haɗu a Port Harcourt ɗin. Second Daddy ya ce a'a, zai tafi da ita Lagos ne. Yana zuwa ko bai je inda ma suke ba, sai da ya fara zuwa ya gama files na tafiya da ita, sannan ya je ya ganta a kwance kamar gawa, sai ledar jini kawai da ke jikinta. Ya dubi Momi ya ce, "Ki je kawai Bara'a, zan tafi da ita Lagos ne." Taso ta ce a'a, sai kuma ta tuna Abdul Karim tun da can ma baya magana biyu, shine kawai dai yasa ta yi shiru tana kallo. Aka gungura Rafi'a a gadon marasa lafiya, aka sa ta a mota ta bi shi. Bisa umarni ta fita da sauri ta ce, "Zan iya zuwa na ji jinyar ɗiyata?" Jinjina mata kai ya ce, "Eh, za ki iya zuwa ki jinyarta." Ya shiga motar suka ɗunguma sai airport, wani katafaren asibitinsa aka kai ta. Kulawa kam dai an ƙare ta gaba ɗaya a nan cikin hukuncin Ubangiji, babu karaya a jikinta ko ɗaya. Shine dalilin da ya sa ma abun ya zo da sauƙi tunda bata karye ba. A ranar sai da iyayensa suka zo Lagos, dukkaninsu babu wanda ya iya cewa komai banda tur da suke da bakar zuciyarsa da tambayar dalilin da ya sa. Momi ce ta ce to ita dai kan ta fahimci kamar ma rigima akan wata bili ne, amma bata san ma me abin da ya kawo rigimar ba. Jinjina kai ya Hajja ta yi ta ce, "Ai shi kenan, ya yi wa kansa. Rafiya, Allah ya baki wanda ya fi shi, amma Audu ka cuci kanka, mun yi rashin suruka ta ƙwarai." Kwananta ɗaya ta farka daga doguwar suma da ta yi, sunansa kawai take ambato. Sunansa kawai yake zuwa bakinta bayan salatin Annabi, sannan ta fara kallon kowa daidai. Second Daddy, First Daddy, Mommy da Abba lumshe idanuwa kawai suka yi. Amon muryarsa na tashi a kunnenta. "Ko ke kaɗai kika yi sauran mace, na gama zama da ke, tunda dama ba irin tarbiyya bace. A kan me ma zan damu sai kin yi aikin masu tarbiyya, ki je da uku." Wani mai tsautsayin ya ɗauka. Wata ƙara ta sake ta diro daga kan gado, Daddy da Abba suka yo kanta, ta riƙe Daddy ta ce, "Ƙarya kunne na yake yi, bai sake ni ba ko Daddy?" Abba Ina Daddyn Hisham? Na yadda na karɓi laifina, na yi kuskure da na kori karuwarsa a gida ya ci gaba da kawo ta. Rufe mata baki Abba ya, zuciyarsa ta karye, kullum suka samu matsala shine mai laifi. Wannan auren gara ma da ya mutu kowa ya huta. Shekara 4 tun da aka yi ba a huta ba, rigimar yau daban ta gobe daban. Da ƙyar da kalami suka samu ta natsu, amma dai bata daina kukan rashin masoyi ba. Ta ci gaba da samun kulawa gurin likitocin asibitin. Daddy na sai da maganganu akan sai ta haihu sannan su koma gida. Yana ta bayanai. Ta haifi ɗiyarta mace, alhamdulillah, yarinyar kyakkyawa kama take da ita, sai dai kan yanayin fatar ta na ubanta ne, bata da haske sosai. Kiran mahaifinsa aka yi aka sanar da shi haihuwar, ya yi wa Allah godiya. Shi kuma second daddy lokacin zai tafi Indonesia, don haka ya yi mata siyayyar ban mamaki, ya ba su damar tafiya Kano da ita da ke yamma ce aka yi haihuwar. Washe gari bata tashi ba, iya Lami ta shigo ta ce tana da bako. Ta yunkura ta tashi ta ce, ko ma waye bana nan. Da sauri iya Lami ɗin ta ce, Hajiya, mommy ce ta ce a faɗa miki, in ji daddyn ki ne ya ce wai a faɗa miki kina da bako. Jin an ambaci daddy ne yasa ta cewa okay, ko ma waye ki shigo da shi falo. Fita Lami ta yi, ta tashi ta shirya ta sanya hijabi ta fito a ƙofar ɗakin ta ci birki. Ganinsa tsaye yana zagaye ɗakin ta ji wata faɗuwar gaba ta dirar mata. Ta daidaita lokacin da daddy ya iso ya karɓi yarinyar ya ce, ki zauna mana. Ka tsaya Audu. Ka tsaya Audu. Ajiyan zuciya ya sauke, idanuwansa akan Rafi'a da take yi masa wani mugun kallo da ya kasa fuskantar ina ya dosa. Yana shirin zama ya ji ta datso ƙofar ɗakinsa sosai, bai ji daɗin irin tarbar da ya samu a wajenta da wajen mahaifiyarta ba. Duk da cewa ya san shi ɗin cikakken mai laifi ne a gurinsu, amma ya kamata su saurari da me ya zo, inda hanyar da za a bi a yi amfani da ita wajen gyara wannan kuskuren da ya aikata. Duban daddy ya ce, Daddy, ina son magana da Nur. Nuna masa ƙofar yayi ya ce, ka shiga mana, tana ciki. Kallon bebin yayi ya miƙe ya nufi ɗakin ya tura ƙofar ya shiga. Tana zaune a gefen gado ta zabga tagumi. Ya matsa kusa da ita ya zauna akan bedside drawer ya kira sunanta. Sai a lokacin ta san ya shigo ɗakin, ta ɗago da sauri ta tare shi. Tare da zafi ta tashi za ta fita. Ya riƙe hannuwanta ya miƙe shi ma ya ce, ki tsaya ki saurare ni Rafi'a, don Allah kar ki min hukunci da abun da na aikata kawai. Zanen ƙaddara na ne ya zo a haka. Kin ga yanzu kin yi idda, please dan Allah ki bani damar sake rayuwa da ke, wallahi duk inda mafita take zan neme ta. Ture shi ta yi, idanuwanta ya ciko da hawaye ta ce, wa ni? Ni kake tsammanin zan je zan daga wannan ƙazamin bakin naka Abdulkadir, kana tsammanin zan ci gaba da ba ruwa a busasshiyar gona ne? Zan ci gaba da ba wa busasshiyar gona ruwa? Na gama, wallahi na gama, na tsane ka Daddyn Hisham, da gaske ba na ƙaunar ka, da kai da duk wani abu da yake da nasaba da kai. Na a zafafe ya riƙo ta ya ce, har 'ya'yanmu? Jinjina kai ta ce, in dai kan da kai na haife su to har su na tsana. Sakin ta yayi cikin matsananciyar tashin hankali da bai taɓa riskar kansa a ciki ba. Ya ja baya a hankali har ya kai ƙofar ɗakin ya ce, okay Rafi'a. Ya ce, okay Rafi'a. Ba kya da laifi, ni na jawo wa kaina, amma ki sani ni ma ban san komai game da hakan ba. Ficewa ya da sauri ya bar ɗakin a falo, ya bar ɗakin a buɗe. Ya ba iya Lami ya fita a falon ma ya ba iya Lami bebin da iyayen kayan da ya siyo. Ya jima a mota ya kife kanshi da steri ya fi mintuna 30 a wurin kafin nan wani soja ya zo ya shiga motar ya ja suka tafi. Tun ranar da yake kiranta a waya ta ƙi ta ɗaga. Tun ranar da ke kiranta a waya ta ƙi ɗagawa, a ƙarshe ma cire layin da gaske take. Nadamar saninsa ta yi abubuwa da yawa ya canza mata lissafinsu. Abdulkadir ya taka rawa matuƙa wajen canzawa taswirar rayuwarta falsafa. Ya cusa mata tsanar aure da irin rayuwa ta gidansa. Gashi kullum momi ita ma nuna mata take yi dama abin da ta rinka jiye mata kenan a auren da ta nace sai ta yi. Yanzu a gari yawa yawa ya mayar da ita yarinya bazawara, ƙaramar bazawara. Ya maida ta ƙaramar bazawara. Da wannan tunane-tunanin aka yi suna, ya ba ta zaɓin suna, ta sa wa ‘yarta sunan Gana Hajja Hauwa'u, take kiranta da Abla. Second daddy ne ma ya sanya A nemo takardunta, tun da dai dama da isasshen karatunta. Ya buɗe mata masarrafar magani a Lagos, tun da dai ita ɗin tana da shaidar digiri 2 a abun nan nata. Momi ta yi ƙoƙari wajen ganin ta ba ma 'yarta ta ilimi mai zurfi, kuma a ƙananuwan shekaru babu ɓata lokaci Rafi'a ta goge ta shiga sahun manyan yara. Kyau dama ba baya ba, ya sake fitowa jikin nan nata kalar madara, ya yi lukui-lukui da shi sai ɗaukar hankalin 'yan maza. Ga yarinyar ita ma yarinyar tata mai shiga rai da yawa, mutane ma da suke mu'amala da su, musamman ma maza, suka ce wai ba dan daɗi bebin na kama da ita ba da ba za su yadda ita ce ma ta haife ta ba. Takan yi dariya kawai wai don ma ba su san ita ne ta haifi 'ya'ya har guda uku ba. Tana yawan samun kiran daɗin Hisham, ba ta ɗagawa ne kawai, ta rasa ma ina yake samun lambobinta. Duk layin da ta canza sai ya samu, har ma ta haƙura ta daina canzawa ɗin. Wata rana sun je wani babban taro da za a yi da manya-manyan ƙusoshin ƙasa. Second Daddy ne ya tura ta a Texas ne, ƙasar Amurka. Ta ji daɗin taron domin ya yi daidai da lokacin hutunta. Ta shirya tafiya ita da ‘yarta suka tafi, hankalinta kwance. A wannan tafiyar ne Ubangiji ya haɗa ƙawancinta da Munira, ‘yar wani hamshakin ɗan kasuwa ne, matar wani minista babba a ƙasar nan. Tunda suka kalli juna Munira ta ji ta so ƙulla abota da wannan tauraruwar matan. Tabbas wasu matan suka kasance kamar su ne ma suka yi kansu, ga ta da siffar ilimin zamani da Islama, ga kuma kwanciyar hankali, ga 'yar bebinta da alama mijinta yana ji da ita, abun da ita ta rasa mijinta ba shi da lokaci sai na aikinsa sai kuma na tafiye-tafiye. Takan shafe tsawon watanni 10 ma bata samu cikakkiyar kwana ɗayansa ba. Idan ta yi magana ya ce mata aiki ne, me ma ta nema ta rasa. Ƙarshe ga ta da aurenta ta zaɓi neman maza don kashe mata ƙishin ruwa sha'awarta. Har ta kai ma ta ji gara ma kawai ta haƙura da auren domin dai ta gaji da ɓacin rai, babu biyan buƙata. Me take nema a gurin Salahuddin? Kuɗi, suna, ko ɗaukaka? Wanne ne babu a gidansu? Da wannan kawai ta aika shi kotu, shi kuma ya ga kamar shi ƙasƙanci ne mace ta kai ƙararsa akan tana so ya sake ta. Kawai da ya sake ta shine fa take yawon shaƙatawarta daga wannan ƙasa zuwa wancan ƙasa. A airport ne suka haɗu da Munira, ta yi ma wa Rafi'a murmushi ta ce, "Sannu fa baby fine girl, ya daɗin?" Murmushi Rafi'a ta mayar mata ta ce, "Na gode." Har ta yi gaba ta ji Munira ta ce, "Sunana Munira Kabir Sawaba, kefa?" Rafi'a Abdulkadir Jamal Shuwa. "Wow, kina nufin a AJ Shuwa ne mijinki? Gaskiya biri yayi kama da mutum, dama kalar molo ɗinsa ce." Girgiza kai kawai ta ce, "A'a, mahaifina ne." Murmushi ta ce, "Ni ma mahaifina ne Kabir Sawaba, ni ba matar aure ba ce, kefa?" Rafi'a ta ƙosa da tambayar haka dai don ma nata ɗabi'ar ba ta buƙatar takura. Kuma daga cikin abubuwanta babu wulaƙanta ɗan adam. Ta ce, "Ni ma haka, bebin fa?" Tsayawa Rafi'a ta yi ta ce, "Oh God, Munira." Ɗaga mata hannuwa ta yi ta ce, "Sorry ma, za mu iya zuwa masaukinmu? Kamar ma na fahimci ke baƙuwa ce a ƙasar nan." Girgiza kai ta yi ta ce, "Ina da masauki." Za ta shiga mota ta bi ta ta ce, "Sai dai kan ki haƙuri da ni fa, zan bi ki. Zan bi ki masaukinki tunda dai ni dama a hotel zan sauka, yawon shaƙatawa na fito." Duk da Rafi'a ta san labarin Alhaji Kabir Sawaba, amma sai da ta yi wa Munira ƙeƙeƙe da ƙeƙe. Ko in ce keke da keke, ta tabbatar da ‘yarsa ce sannan ta saki jiki da ita suka isa masaukinta. Washe gari suka fita domin fara halartar taron nan. Munira take faɗa mata ita fa wani Alhaji ne ma suka taho tare, so ya taho da matarsa, shi yasa ma ya nema mata hotel, shi ma taron ya zo. Mamaki da tsoro ya cika zuciyar Rafi'a, ta ce, "Mijinki ne?" Girgiza mata kai Munira ta yi ta ce, "Idan ma mijina ne, me zai sa ma na raba tafiya da shi? Kawai dai ɗan iskan gari ne, shaƙatawa muke yi. Wato alhajin akwai shi da daɗi wallahi. In yana bani ji nake kamar ma kar ya daina, ga bala'in sakin data. Shi fa a haɗuwa ɗaya kyautarsa sai ki shekara ma baki talauci ba." Shiru Rafi'a ta yi tana tunano abubuwa da yawa da suka faru a cikin shekara ɗaya. Nan take. Cikin shekara ɗayan nan da take shirin rufawa babu aure, duk inda ta shiga ta yi rayuwar da ake yi mata kenan.
Kuma ta yi rayuwar da ake yi mata kenan duk inda ta haɗu da shi. Duk wacce ta haɗu da ita ko kuma ta haɗu da shi, ta yi rayuwar da suke mata kenan. Kuma duk matar da za ta zauna da ita, in dai kan za su mu'amalanci juna ko a ofis ko a shaguna, to ko a shagunanta na gyaran jiki, yawanci matan bariki ne. To wai meye ma yake janyo hakan ne? Ko dai ita ce ma a cikin duhu ne wannan rayuwar ita ce daidai? Firgigi ta yi ta ɗago saboda jin ƙarar wayarta, tana dubawa ta ga numban America. Ta yi mamakin wannan kira, sai tunaninta ya bata ko abokan tafiyarta ne da second daddy ya ce zai haɗa su. Ɗagawa ta yi da sallama, a jan zuciya da ta ji an sauke ce ta sa ta janye wayar a kunnenta da sauri. Ya sake sauke numfashi ya ce, "Nur, kina lafiya?" Tsaki ta ja mai tsawo da ya kusa tsinkar da na'urar na kai saƙo. Brain ɗin Abdulkadir ta kashe wayarta ga baki ɗaya, tun daga ranar bai kuma ƙara kiranta ba. Ya na ji kamar ina sauka a layi ne? Duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.